أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi maza da mata, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da zan ce mata da maza, sai na ji tsoron kada maza din su yi zanga-zanga. Inda na gabatar da su, ina nufin tun da su ne masu gayyata. To amma kuma sai ya zanto na fara ambatar ku saboda kuna daga dama, ko manzo Allah yana farawa da dama cikin dukkanin lamarinsa. Da aka zana ce maza da mata, ina jin su ma ba za su yi fushi ba akan haka. Ina godiya ga Ubangiji subhanahu wata'ala da ya sanya wannan rana ta Asabar 29 ga watan Rajab shekara ta 1426 bayan hijira, 3 ga watan tara shekara ta 2005, ta zama ita ce ranar cika alkawalin da na yi tun shekara ɗaya da waɗansu watanni da suka shuɗe baya tsakanina da wannan ƙungiya ta Women in Da'awa. Kamar yadda mai gabatarwa ko mai jawabin farko ta faɗa cewa na samu takardar gayyata su tun bara, yanzu shekara ɗaya da wata 2 har da waɗansu kwanaki, kuma ba su gajiya ba, duk bayan wata ɗaya, wani lokacin wata 2, wani lokacin sati 3, in sun samu sukunin su yi magana da ni ko su sa wani wanda suka san yana da alaka da ni ya yi magana da ni, sun yi ta tuntuɓa ta. A gaskiya har na ji kunyar su matuƙa ƙwarai da gaske, tunda wannan tana ɗaya daga cikin gayyata da ta daɗe a kaina, sannan kuma masu ita ba su kosa ba wajen tunatar da ni. Allah saka musu da alkhairi. Abin da aka ce zan yi magana a kai, kamar yadda yake a rubuce a cikin sanarwa, wato azumin watan Ramadan, falalarsa da kuma fa'idojinsa. Na karkasa magana ta zuwa gabar magana kamar huɗu, idan sun yawa su kai biyar, gwargwadon yadda lokaci zai bayar. Gabar magana ta farko, menene azumi? Gabar magana ta biyu, menene fa'idoji da falaloli na azumi? Gabar magana ta uku, kashe-kashen azumi ya karkasu kashi nawa, gida nawa? Gabar magana ta huɗu, azumin Ramadana a keɓance shi kaɗai. Gabar magana ta biyar, muhimmin abin da ya kamata musulmi ya sani game da azumin watan Ramadan. In har a cikin kashe-kashen lacca ana yin abin da ake kira sauran maganganu, to sai zanto ita ce gabar magana ta shida, sauran maganganu da suke da alaƙa da wannan lacca. Amma abin da yanzu na kulla yarjejeniya tsakanina da ku su ne waɗannan ababai guda biyar. Abu na farko, menene azumi? Kalmar as-sawm ko kalmar as-siyam me take nufi? Kalmar as-sawm ko kace as-siyam a larabci tana nufin al-imsak, kamewa. Kamewa, ka ƙi yin magana zuwa wani lokaci, yini ɗaya ko rabin yini ko kwana. Kamewa ka ƙi tafiya, ya zanto kana zaune ba tare da ka motsa jikinka ba zuwa nan da can. Kamewa ka ƙi ci ko ka ƙi sha, duk wannan yana ɗaukan ma'anin asiyam a cikin harshen larabci. Da haka na Maryamu Mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, Ubangiji ta'ala ya ce da ita lokacin da ta haihu, tana jin tsoron me danginta da 'yan garinsu za su ce da ita bayan ta haihu a tarihi ko ba ta da miji. Ubangiji ta'ala ya yi magana da ita cikin abin da ya ce, fa imma tarayinna min al-bashari ahadan fa quli inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Idan kin ci karo da ɗaya daga cikin mutane ya nemi ya yi miki magana, ki ce da shi ni na yi bakance tsakanina da Ubangiji na zan kame, ba zan yi magana ba tsawon yinin yau. Wannan kamewa da rashin yin magana tsawon yini ɗaya, awa 12, sai ta ambace shi da suna asau, wato azumi, tare da cewa ba ta ki ci ko ta ki sha ba, amma daina magana ɗin ɗaya ne daga cikin ma'anonin azumi a cikin harshen Larabci. Amma a yare na shari'ar Musulunci, idan an ce azumi, kalmar azumi tana nufin daina ci da daina sha da daina jima'i, sha'awar ya mace, tun daga lokacin da alfajir ya keto har ya zuwa faduwar rana. Wannan shine azumin da idan mutum ya yi ya sauke wajibi. Don mutumin da bai ci ba, bai sha ba, bai kuma kusanci ya mace ba, daga lokacin da alfijir ya fito har ya zuwa lokacin da rana ta faɗi, to wannan ya sauke wajibi akan azumi. Ya rage na mutumin da yake son lada, dan ba lalle ba ne wanda yayi wannan ya samu lada. Ta iya yiwa ka yi wannan ko kin yi wannan amma ba ki samu lada ba. Idan mutum na buƙatar lada cikin azuminsa bayan bai ci ba, bai sha ba, bai kusanci mace ba, tun daga lokacin da alfajir yake ta zuwa faɗuwar rana, to dole ya kasance bai yi magana ta batsa ba, bai yi magana ta zage-zage ba, baya yi da mutane, baya shiga cikin haƙƙin mutane. Wato kenan yadda ya hana kansa ci da sha da sha'awar ya mace, dole kuma ya hana kansa wato yin maganganu da ba su dace ba. Yadda ya kame daga ci da sha, ya kame daga dukkan surutai da maganganu waɗanda ba su dace da shari'ar Musulunci ba, waɗanda ba su dace da dokokin Allah da kuma tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo ba. To idan mutum yayi wannan ya sauke wajibi, sannan kuma za a bashi lada. Amma idan mutum yayi na farko kadai, shine bai ci ba bai sha ba har rana ta faɗi, amma kuma bai hana kansa zage-zage da surutu da zantuka na batsa da kazantar baka ba, wannan ya sauke wajibi, ba a bin shi bashin azumin watan Ramadan, to amma ba shi da lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man lam yada qawla zur wal amala bih falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Dukkan mutumin da bai bar magana ta ƙarairayi ba, bai bar magana ta ƙarya ba, bai kuma bar yin aiki da ƙarya idan an faɗa masa ba, to Allah madaukakin sarki baya buƙatan ka daina ci ko ka daina sha. Abin nufi, hana bakin ka ci da hana bakin ka sha ba zai tabbatar maka da lada ba a wajen Allah, matuƙar ka saki bakinka wajen maganganu wanda ba su dace ba a yinin da kake ɗauke da azumi. A shekin ya ƴan uwa musulmi, lalle ne dukkan mai azumi ya tabbatar cewa wannan shine azumi, wato hana ci, hannuwa daga ci ko sha, hannuwa daga sha'awar mace, hannuwa daga maganganun da ba su dace ba tun daga lokacin da alfijir yake to har rana ta faɗi, da niyyar neman lada a wajen Allah. Mutumin da duk yayi haka da niyya ta neman lada a wajen Allah, to shine za a ce yayi azumi cikakke, ya sauke farali, sannan ana sa ran ya samu lada tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Amma mutumin da yayi wannan ba tare da niyya ba, to wannan kawai ya baiwa kansa horo dan ya saba da jurewa yunwa, ya saba da jurewa kishirwa, amma ba ya da lada, domin innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Aiki yana buƙatar lada tsakaninka da mahaliccinka. Da haka taƙaice wannan shine azumi. Gabar magana ta biyu, falalolin azumi da fa'idojinsa. Azumi a matsayinsa na azumi, kowane irin azumi ne, Ramadana ko waninsa, abu ne mai lada, abu ne mai fa'ida, abu ne mai matsayi. Abubuwan da ke nuna falalar azumi da matsayinsa suna da yawa, amma zan ambaci al'amurra kamar haka. Abu na farko, azumi garkuwa ne, garkuwa ne da zai kare mutum daga fadawa cikin ayyukan sako.
Garkuwa ne da tsaro da kariya daga azabar Allah, daga fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ke nuna kasancewar azumi garkuwa daga fadawa cikin ayyukan sabo, hadisin da ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare da gare shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj, wa man lam yastati fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi ya ce: ya ku taron matasa, ya ku taron samari, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Cikin ku duk wanda ya sami ikon yin aure yayi aure. Lafazin alba'a na nufin ikon ɗaukan nauye-nauyen da ke cikin aure. Nauye-nauyen da ke cikin aure kuma abubuwa ne kamar haka. Abu na farko, yana da abin da zai ciyar da matarsa, yana da sana'a ko aikin yi. Abu na biyu, yana da inda zai ajiye ta, mallakarsa ko na haya. Abu na uku, yana da koshin lafiyar da zai ɗauke mata kewar ɗa namiji. Duk mutumin da yake wannan to yana da ba'a ke, ya mallaki abin da ake kira a larabce alba'a, wanda za ka iya fassara shi da cewa takalifin zawaj, nauye-nauyen aure. Domin idan mutum yana da gida da zai ajiye mace, yana da wadatattun kuɗin da zai biya mata dukkan bukatunta na rayuwa, sai dai kuma kash baya da lafiya, ba zai iya ɗauke mata sha'awar ɗa namiji ba. Wannan babu wani aure a kansa, yi aure ma haramun ne. Amma mutumin da duk ya mallaki waɗannan ababai guda uku shi ne ba, sai maza Allah ce to sai ya aure, domin auren zai fi tsare shi ya katangance shi daga fadawa cikin sa. Sai ce wa man lam yastati, wanda ko baya da ikon wannan abin, fa alaihi bisawm, to sai ya rinka yin azumi, don azumi ya zame masa garkuwa, ya hana shi sha'awa, ballantana ya je fada cikin zina, ya fada cikin sabon Ubangiji. Domin bincike ya nuna lokacin da ɗan adam yake cikin wadatuwar abinci, baya kukan yunwa ko kishirwa a jikinsa ne, sha'awarsa ta ya mace ta fi motsawa ta tare da shi. Amma idan mutum yana cikin jin yunwa ko kishirwa, yakan manta da wannan sha'awar. To sai manzon Allah ya sanya azumi ya zama garkuwar ɗan adam daga fadawa cikin ayyukan sabo. Kaga nan gurin azumi na da fa'ida kenan ta wannan janibin. Sannan garkuwa ne daga wuta ranar tashin kiyama. Ya tabbata cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah illa ba'ada Allah bidhalika wajhahu anin nar 70 kharifan. Ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah illa ba'ada Allah bidhalika wajhahu anin nar 70 kharifan. Ba wani bawa da zai yi azumi na yini ɗaya don Allah, face sai Allah ya nesanta shi daga wutar jahannama tsawon tafiyar shekara 70. Azumin yini ɗaya, a nan ba ce Ramadana ba, azumin yini ɗaya da za ka yi ko za ki yi don Allah, na Litinin da Alhamis ne, da suka Shawwal ne ko ma menene, azumin yini ɗaya don Allah, a sakamakon shi Allah zai nesanta mutum da wutar jahannama tsawon tafiyar shekara 70. Hadisi ne sahihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Sannan akwai hadisin da Imam Ahmad ya rawaito cikin Musnad ɗinsa daga Jabir dan Abdullahi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa: as-sawmu junnatun yastajinnu biha al-'abdu minan nar. As-sawmu junna yastajinnu biha al-'abdu minan nar. Azumi garkuwa ne wanda dan adam ke tsare kansa da wuta da shi azumi din. Azumi ke zamewa dan adam kariya, yake zamewa dan adam garkuwa daga azabar Allah, daga fushin Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga wannan wani abu ne da ke nuna falala da kuma fa'ida na azumi, kasancewarsa garkuwa, garkuwa daga aikin sako, garkuwa daga ainihin azabar Ubangiji. Sannan abu na biyu, azumi na ɗaya daga cikin ayyuka ƙayyadaddu da suke gaggawar shigar da mai shi cikin aljanna. Hadisi ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad, wanda kuma Imam Nasa'i ma ya rawaito shi kafin Imam Ahmad, daga Abu Umama al-Bahili, Allah shi kare da a gare shi, ya ce wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce da shi: dullani ala amalin adkhul bihi aljanna, nuna mun wani aikin da idan na yi zan shiga aljanna da shi.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: alayka bis-sawm la mithla lahu. Ka lazanci yin azumi, ba abin da yake daidai da shi wajen gaggawar shigar da mai shi cikin aljanna. Ka lazanci azumi. Sannan abu na uku daga cikin abin da ke nuna falala da fa'idar azumi, azumi yakan ceci bawa ranar tashin kiyama. Bawan da ake ceta shine bawa mummuni, amma wanda yake da ƙarancin ayyukan alkhairi. Kila yayi waɗansu ayyuka na sabo da za su haifar da shigarsa cikin wuta. To akwai ayyuka na alkhairi, idan suna cikin abin da mutum ya yi, sai su cece shi ta yadda ba za a kai shi wuta a yi masa azaba ba saboda waɗannan ayyuka na sabo da yi. Daga cikin waɗannan ayyukan azumi na cikin su. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi bin Amr bin al-As cikin Musnad da Imam Ahmad da Hanbal, Allah shi kare da a gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: as-siyam wal Qur'an yushaffi'ani lil 'abdi yawm al-qiyamah. Wato da azumi da karatun Alqur'ani za su ceci bawa a ranar tashin kiyama. Azumi zai ce: ay rabbi, mana'atuhu at-ta'ama wash-shahwa fa shaffi'ni fi. Ya Ubangiji, na hana shi cin abinci, sannan kuma na hana shi sha'awa, da haka ka bani cetonsa. Alqur'ani zai ce: ay rabbi, mana'atuhu an-nawma bil-layl fa shaffi'ni fi. Ya Ubangiji, na hana wannan bawa yin barci a wani ɓangare na dare. Ya tashi yana rera karatun Alqur'ani, yana qiyamul layl. Ta tashi tana qiyamul layl tsawon minti 40 ko awa ɗaya ko abin da yake kusa da haka dan neman ladar Ubangiji. Sakamakon haka sai Alqur'ani ya ceci bawa a ranar tashin kiyama, kamar yadda azumi ma zai ceci bawa a ranar tashin kiyama. Abu na huɗu cikin abin da ke nuna falalar azumi, akwai keɓantacciyar ƙofa daga cikin kofofin aljanna guda takwas. Don ya tabbata cikin hadisi kofofin aljanna guda takwas, kamar yadda kuma ya tabbata cikin Alkur'ani kofofin wuta kuma guda bakwai. Allah tsare mu daga wuta. Cikin kofofin nan guda takwas akwai ƙofa guda ɗaya da aka keɓance ta kawai don masu azumi, sunanta Ar-Rayyan, wanda Imam Bukhari a cikin Sahih Bukhari yayi babi akan ta, ya ce babun Ar-Rayyan lis-sa'imin, babin da yake nuna ƙofa daga cikin kofofin aljannan da ake kira Ar-Rayyan, Allah ya keɓance ta ne domin masu azumi, wanda idan aka buɗe masu azumi suka kammala shiga, za a rufe ta, babu wanda zai sake shiga daga cikin ta. To kaga wannan wani abu ne shi ma da ke nuna falalar azumi. Abu na biyar da na shida da na bakwai daga cikin falalolin azumi. Na biyar din dai, azumi na cikin ibada da ba a lissafin ladanta. Dukkan ibada daga cikin ibadoji ana yi mata iyaka da lada, ko dai ta zanto cikin waɗanda aiki ɗaya lada 10, kamar yadda Allah ya bayani cikin Suratul An'am: man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. Ko kuma ta zanto ibada tana cikin abin da za a rubanya wa mutum daga 10 zuwa abin da ya fi 10, har ƙarshe a kai mutum rufi 700. Wannan kamar ciyar da dukiya wajen yaɗa kalmar Allah kenan. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Kaga wannan ninki 700 kenan. To amma azumi ya fi ƙarfin haka, ya fi ƙarfin azumi ɗaya lada 10, ya fi ƙarfin azumi ɗaya lada 700. Mai azumi ana ninninka masa ladansa dai ba tare da lissafi ba, ba ƙididdiga, babu lissafi. To kaga wannan abu ne mai matuƙar falala. Abu na shida, mai azumi yana da farin ciki guda biyu da Ubangiji ta'ala ke sa masa, ɗaya a duniya, ɗaya a lahira. Farin cikin duniya shine duk yadda azumi ya baka wahala, lokacin shan ruwa sai ka ji ka cikin farin ciki da walwala. Duk yadda azumi ya wahalar da ke, kila bayan azhar ko zuwa la'asar sai kin rinka jin kai gobe ko zan iya yi, amma lokacin da mutum ya sha ruwa sai ya ji wani irin farin ciki da wata sa'ada ruhiyya, farin ciki na rai na zuci wanda ba a saye shi da kuɗi, wanda shi ke ba mutum ƙwarin gwiwar gobe ma sake yi, jibi ma sake yi. To wannan farin cikin wata kyauta ce daga Allah da yake baiwa masu azumi. Farin ciki na biyu shine na lahira, lokacin da bawa zai gamu da ubangijinsa, zai ga irin nau'i na karamci da girmamawa Da mutuntawa na sakamako da Allah ya tanadi a gare shi ranar tashin kiyama. To kaga wannan shine abu na shida. Abu na bakwai, wato kasancewar mai azumi duk inda kai ga da tsafta sai bakinsa ya canja, dole bakinsa zai riƙa wari. Wannan warin ba kazanta ke kawo shi ba, in dai mutum ya tabbatar shi mai tsafta ne, ko in ta tabbatar ita mai tsafta ce. Ba daga bakin mutum yake ba, yana fitowa ne daga ciki, sakamakon waɗansu awanni da mutum ya ɗauka bai shigar da komai cikinsa ba, ko abinci ko abin sha, to sai wannan warin ya rinka fitowa daga ciki. To wannan warin sai ya tabbata cikin hadisi, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar cewa da qulubi fa min sa'im atyabu inda Allah min rihil misk. Warin bakin mai azumi shi Allah ya fi ƙauna sama da kanshin turare. To kaga wannan wata falala ce wanda banda ba wai azumi ba wanda yake samun wannan. Waɗannan ababe guda uku da na ambata, na biyar da na shida da na bakwai, dukkanin su hadisi ɗaya ne ya nuna su cikin Sahih Bukhari daga Abu Huraira. Sannan kuma hadisi ne kudusi, Allah subhanahu wa ta'ala ne da kansa ke cewa kullu amali min adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Dukkan wani aiki na dan adam yana da lada iyakantacce, illa siyam, in banda azumi, fa innahu li wa ana ajzi bihi, ni kadai na san ladan, ni zan yi sakamako da shi. Ma'ana kowane lada na aiki ko dai ya zama a riban yawa mutum sau 10 ko zuwa 700 kamar yadda na bayani ɗazu, amma azumi ba a ƙididdigarsa. Allah Maɗaukakin sarki bai wa kansa sanin me ya tanadi na lada ga dukkan mai azumi, mace ko namiji. Hadisi ne kudusi cikin Sahih Bukhari da Muslim. Sannan kuma shi wannan hadisin da ya nuna farin ciki guda biyu da mai azumi ke da shi, sannan wannan hadisin da ya nuna cewa warin bakin mai azumi yana da ƙanshi a wurin Allah subhanahu wataala sama da ƙanshin turare. Da haka wannan abu na bakwai kenan. Idan kana neman abu na takwas cikin abin da ke nuna falalar azumi, azumi yakan zama kafara. Abin da ake nufi kafara, kamar kayi wani kuskure sai a shar'anta maka yin azumi dan azumi ya zama da niyyar kankare wannan kuskuren. To azumi yakan zama kafara. Allah ya sa shi kafara a wurare daban-daban. Ya sa shi kafara a babin kisan kai na kuskure. Ka kaɗe wani da mota ba da niyya ba, sai ya mutu, ka kayi kisan kai na kuskure. Ka ka'idar musulunci abu biyu ne a kanka. Abu na farko yana da alaka da haƙƙin yan uwan wanda ka kashe, za ka biya diya. Idan sun ce sun yafe diya, sai abu na biyu shine haƙƙin Allah, sai ka yantar da bawa mumuni. Idan baka da ikon yantar da bawa mumuni, to sai ka yi azumi na wata 2 a jere. Kaga nan an sanya azumi ya zama kafara. Sannan an sanya azumi ya zama kafara a babin rantsuwa. Kai ne ka rantsa ka ce wallahi zan yi kaza, daga baya sai ka zo baka yi ba. Ke ce kika rantsa kika ce wallahi ba zan yi kaza ba, daga baya sai kika zo kika yi. Wannan abin da kai bayan ka rantsa ba za ka yi ba, ko ka ki bayan ka rantsa za ka yi, kaga kafara ta hau kanka. Cikin wannan kafara sai Allah ya ba da nau'i daban-daban. Ciyar da miskinai guda 10 a matsayin kafara, ko ba su abin, ba su tufafi su miskinai guda 10 a matsayin kafara, ko yantar da bawa mummuni. Wanda baya iya ɗaya daga cikin wannan, sai aka ce yayi azumin kwana 3 a madadin wancan. Kaga nan ma an sa azumi ya zama wato ainihin kafara. Daga nan gurin an sanya azumi ya zama kafara a babin zihari. Abinda ake nufin zihari, mutum ya kwatanta matarsa da mahaifiyarsa, a zuciyarsa yana nufin haramta ta akan shi, ya cewa da matarsa ai ke kamar mahaifiyata kike, a zuciyarsa yana nufin wato ya haramta matarsa a kansa. Wannan shine zihari. A nan ina so in ja hankalin mu akan cewa idan mutum ya ce da matarsa ka kin yi kama da mahaifiyata, amma yana nufin wajen halitta, ke fara ce mahaifiyata ma fara ce, yana nufin wajen kwazo, yadda kike da ƙoƙari mahaifiyata ma haka take da ƙoƙari, yana nufin wajen zuwa islamiyya, kina zuwa islamiyya mahaifiyata ma tana zuwa islamiyya. Wannan yayi ƙoƙarin kamanta halitta ko yayi ƙoƙarin kamanta hali da hali. Kamanta hali da hali baya zama zihari. Dan mutum ya ce wa matarsa kin yi kama da mahaifiyata, yana nufin wajen halitta, yana nufin wajen haƙuri, yana nufin wajen kwazo, yana nufin wajen himma, yana nufin wajen halitta. Wannan baya zama zihari. Sai in a zuciyarsa yana nufin yadda mahaifiyata take haramun a gare ni, ke ma daga yau kin zama haramun a gare ni, to sannan ne ya zama zihari.
Amma idan mutum bai yi nufin wannan a zuciya ba, baya zama zihari. Ina fata mun fahimta. Don Ubangiji ta ala ce laysa alaikum junahun fima akhta'tum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum. Sai abin da zuciyarka ta nufaci haka sannan ne za a ce wato ya zama zahari. A taƙaice dai Ubangiji ta'ala ya sanya yin azumi ya zama ɗaya daga cikin nau'ika na kafara a babin zihari. Waɗannan ababai da na faɗa guda uku, kafara a babin kisan kai na kuskure da aka ce mutum ya yi azumin wata biyu, wannan ya zo a cikin suratul nisa ƙarƙashin aya ta 92. Wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun ila akhir al-aya, har ya zuwa inda yake fa man lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain tawbatan min Allah wa kana Allahu aliman hakima. Inda kuma aka sa azumi ya zama kafara na rantsuwa, wannan ya zo cikin suratul ma'ida ƙarƙashin aya ta 72, la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman fakaffaratuhu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqabah faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam dhalika kaffaratu aymanikum idha halaftum wahfazu aymanakum kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun. Amma kafarar zihari ko na cikin suratul mujadala aya ta 3 da aya ta 4 a jere da juna, wallazina yuzahiruna min nisa'ihim thumma yu'uduna lima qalu fa tahriru raqabatin min qabli an yatamassa, har zuwa ƙarshen ayoyi guda biyu da suke tare da juna. Don haka azumi yana da matsayi na mazan Allah madaukakin sarki ya bashi wannan ababai da muka kidaya. Na farko dai garkuwa ne shi azumi, sannan na biyu azumi na gaggawar shigar da bawa cikin aljanna, sannan abu na uku azumi na ceton bawa wato ainihin daga azaba, sannan na ceton mutum wato ainihin daga azabar Allah madaukakin sarki, sannan azumi kaza ne, sannan azumi kaza ne, har zuwa ababen da na kidaya mana. Wannan duk yana nuna falalar azumi a matsayin sa na azumi. Gabar magana ta uku, kashe-kashen azumi. Azumi ya kasu kashi biyu, ko dai azumi na dole ko azumi na nafila. Wannan shine kashe-kashen azumi. Azumi na dole kamar azumin Ramadan, azumin kafara, ire-iren kafara da muka yi bayanin su a baya da wanda ba su ba, azumi na bakance, duk waɗannan azumi ne waɗanda suke na dole. Abinda ake nufi da azumin bakance, kai ne ka wajabtawa kanka ibadar da kafin ka wajabtawa kanka ita mustahabi ne, ba dole ba. Ke ce kika wajabtawa kanki azumin da kafin ki wajabtawa kanki shi ba wajibi ba ne a kanki. Ganin damar ki ne ki azumi na nafila kawai dan ganin dama ranar Laraba mai zuwa ko ranar Talata mai zuwa, ganin damar ki. Amma tun daga yau sai kika ce na yi wa Allah alkawalin sai na azumci ranar Talata mai zuwa. To lokacin da kika furta haka ya zama bakance, ya zama tilas, yanzu ya tashi daga nafila ya koma wajibi. Na azumin bakance kenan. Idan baki ba ana bin ki bashi daga nan har tsawon rayuwar ki sai an yi miki wannan, sai kin yi wannan azumin. Idan Allah ya karɓi rayuwar ki baki biya ba, sai a bincika cikin bashin da ake binki, banda bashin mutane, sai a tambaya akwai bashin Allah akan ta ko ba bashin Allah akan ta. Eh, akwai azumi na kafara akan ta bata yi ba, to sai a yi mata. Akwai azumi na bakance bata yi ba, sai a yi mata. Ashe kenan azumi na bakance ma dole ne. Da haka dai da Ramadan da azumi na kafara da azumi na bakance, wannan duk azumi ne na dole. Amma azumi na nafila na ganin dama, wannan suna da yawa. Akwai wanda yake mutlaq, akwai wanda yake muqayyad. Idan an ce muqayyad, wanda aka yi masa iyaka da wata rana sananniya, kamar azumin sita Shawwal, kaga an kayyade shi ne da cewa a cikin Shawwal din ake yin sa. Hadisin Abu Ayyub al-Ansari da ke cikin Sahih Muslim, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa dukkan wanda ya azumto ta Ramadan sannan ya bi bayan da azumi guda shida cikin watan Shawwal, za a ba shi ladan kamar yayi azumin shekara. To kaga wannan ana buƙatar kwanaki shida a cikin Shawwal, sawa'un a goman farko ko a goman tsakiya ko a goman ƙarshe, a haɗe da juna ko a rarrabe da juna, duk yadda mutum ya yi azumin Shawwal din yayi. Amma dai ka'ida dole ne Ya zanto a cikin Shawwal ya yi shi, bai bari Shawwal ya wuce ba. In Shawwal ya wuce, to kuma sai wata shekarar kenan. Ga azumin ranar Arfa, wanda manzo Allah ya bayyana cikin hadisin Bukhari cewa yana kankare zunubin shekara 2. Azumin ranar 9 ga wata, jajiberin babban sallah, kaga shi ma na an kayyade shi ne da wannan ranar. In ta wuce mutum bai mutu, kuma sai wata shekara kenan. Ba a rama shi a ce a yi wata rana a madadin ita wannan. Ga azumin Tasu'a da Ashura, wato ranar 9 da ranar 10 ga watan Almuharram, wanda shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna falalarsa cikin hadisin Muslim, ya ce babu azumi mafi lada bayan Ramadan irin azumin da za a yi cikin watan Muharram, kamar yadda babu sallah mafi lada bayan sallar farilla irin sallah da za a yi ta qiyamul layli. Haka manzo Allah bai da cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito. Kaga shi ma wannan azumi na 9 da 10 ga watan Al-Muharram ai iyakar sai ne da wannan rana, in ranar ta wuce sai kuma wata shekara. Ga azumin Litinin da Alhamis, wanda manzo Allah ya lazanci shi yake kuma ya kwadaitar da mutane su yi. Ga azumin ranar 13 da 14 da 15 ga wata a tsakiyar kowane wata, wanda Imam Al-Bukhari ya kulla babu a kansa a cikin Kitabus Siyam. Kaga duk wannan an iyakance shi da lokaci da rana sananniya. To wannan shine azumi wanda aka yi wa iyaka da lokaci na nafila, ba na dole ba, amma an masa iyaka da lokaci. Daga nan sai kuma azumin da aka ƙyale shi ba a yi masa iyaka da lokaci ba. To wannan duk ranar da kika ga dama za ki iya yin azumi in kin ga kina da sha'awa, sai dai kawai ki iyakance waɗansu ranaku da shari'a ta yi magana a kansu. Yanzu kamar ranar Juma'a, manzo Allah ya hana mutum ya azumce ta ita kadai ba tare da ya haɗa ta da wata rana ba. Saboda haka kin ga wannan mutum ba zai azumci ranar Juma'a ba ita kadai, dole sai in yayi Alhamis sannan ya hada da Juma'a. Kamar azumin ranar Asabar, manzon Allah ya hana yin azumin nafila a ranar Asabar, sai fa in ya zanto azumi ne na tilas. To amma banda wannan, Litinin, Talata, Laraba kina da dama ki azumi kawai ki ce jibi Litinin zaki azumi, kina nufin da sita Shawwal ana wato ainihin Litinin da Alhamis yayi, kina nufin zaki Talata ranar azumi, ma'ana kina ke zaki azumi ranar Talata, kina nufin ba tare da kin kayyade da lokaci ba. Da haka dai azumi ya kasu kashi, azumi na farilla da kuma azumi na nafila. Shi azumin nafila ya kasu gida biyu, ko dai ya zamanto muqayyad ko ya zanto mutlaq. Muqayyad wanda aka iyakance shi da ranaku da watanni sanannu, da kuma mutlaq wanda aka sake shi ba tare da iyakance lokaci ba. A nan da ke so in yi amfani da wannan dama in faɗakar da cewa gashi muna cikin kwanaki na ƙarshe-ƙarshe na cikin watan Rajab, wanda kuma da yawa daga cikin mutane sukan azumce shi da cewa azumin watan Rajab ko azumin watan tsofaffi, azumin tsofaffi. Me matsayin azumi a cikin Rajab da niyyar cewa azumin watan Rajab ko azumin tsofaffi? Ba ya da asali cikin addinin Musulunci. Al'ada ce kawai ta mutu ƙasar Hausa. Babu wani hadisi sahihi da yake nuna kwadaitar da mutane kan azumi a cikin watan Rajab. Duk hadisan da aka ruwaito daga za'ifi sai mawdu'i, galibin kuma mawdu'ai ne, hadisai na ƙarya da aka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manyan malamai irin su Ibn al-Jawzi cikin littafin al-Mawdu'at, da al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin littafin al-Manar al-Munif, da al-Imam al-Khattabi cikin littafin Ma'alim Sunan sun faɗakar kan irin waɗannan hadisai. Sai Ibn Rajab al-Hanbali da sauransu sun faɗakar, sun ja hankali kan cewa waɗannan hadisai da aka kawo su a tare da bige wanda suke nuna falalar yin azumi cikin watan Rajab a keɓance shi kaɗai ba su da asali cikin addinin Musulunci. Dukkan su ba tabbata daga bakin manzon Allah ba. Da haka abin da za ka yi a cikin watan Rajab ko abin da za ki yi watan Rajab shine wanda za ki iya a kowane wata. A kowane wata kina da damar yin azumin Litinin da Alhamis, don haka cikin watan Rajab. A kowane wata kina da damar yin azumin 13 da 14 da 15 ga wata, to haka cikin watan Rajab ma kina da wannan damar. A kowane wata in kin ga dama za ki yin azumi irin na Annabi Dawud, wanda manzo Allah ya faɗa ya ce kana ahabba siyami ila Allah siyamu Dawud, kana yasumu yawman wa yuftiru yawman, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari hadisin Abdullah ibn Amr bin al-As. Wato kai azumi yau, gobe ka huta, jibi kai gata kuma ka kare ka huta. Irin wannan mutum na iya a cikin watan Rajab, yana iya a cikin kuma wata da ba na Rajab ba. Amma azumi a jere na wata guda tur, manzon Allah bai taɓa yin sa ba tun da yake a cikin rayuwarsa sai Ramadan. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari a Kitabus Siyam daga Ummu na Aisha, Allah shi kare ta a gare ta. Take cewa ban taba ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya yawaita azumi na nafila a cikin wani wata sama da watan Sha'ban.
Tare da haka baya azumtar Sha'ban gaba ɗayansa. Kun ga shi manzo Allah baya ma maganar Rajab, Sha'ban. Hadisin yana cikin Sahih Bukhari. A wani hadisin daban aka tambaye manzo Allah me yasa yake yawaita azumi a cikin watan Sha'ban na nafila sama da waɗansu watanni, sai ya ce wata ne da mutane suke shagaltuwa ba sa azumi don saboda suna ta kimtsin cewa Ramadana na tafi. Manzo Allah ce to ni ba na son a samu ranar lokacin da ba a bautar Ubangiji a ciki. Sai shi yake yawaita azumi a cikin watan Sha'ban sama da sauran waɗansu watanni. To da haka nan yan uwa kun ga kenan waɗancan hadisai, bari in kawo ɗaya a cikin su a matsayin misali. Akwai hadisin da ke cewa wai akwai wani kogi a cikin aljanna, wani katon kogi ne a cikin aljanna, ma'uhu abyadu min as-salj, ruwansa ya fi kankara fari, wa ahla min al-asal, ya fi zuma zaki, wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza. Sai aka ce Allah ya tanade shi ga wanda ya yi ne ɗaya na azumin watan Rajab, ballantana kuma ya azumci watan gaba ɗayansa. Wannan hadisi ne mawdu'i, ba da asali. Da haka a nan nake so in ja hankalin mu akan cewa yana da kyau mu bi diddigin hadisai da suka inganta har kafin mu ce mun yi aiki da su. Ba duk abin da aka jingina wa manzon Allah ba ne yake zama hadisi, sai bayan an bi ka'idoji da malamai suka shimfiɗa na ilimin hadisi dan tacewa da rarrabewa tsakanin hadisai sahihai wanda za a yi aiki da su da hadisai waɗanda suke ba sahihai ba, waɗanda sun cancanci ne a ajiye su gefe guda. Eh, haka ne, watan Rajab yana cikin watanni guda huɗu masu alfarma, guda uku a jere da juna, guda ɗaya a wani shine Rajab din, wanda Allah ya magana su wato ainihin a cikin suratul Tauba da ya ce inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum zalika ad-din al-qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa, aya ta 36 in ban manta ba. Manzo Allah kuma ya bayyana ta a cikin hadisin Abu Bakar ta da ke cikin Sahih Bukhari, wanda yake cewa inna zamana qad istadaraka hay'atihi yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum thalathun mutawaliyat zulqa'da wa zulhijja wal Muharram wa Rajab mudar alladhi bayna Jumada wa sha'ban, cikin Sahih Bukhari. Wata Rajab yana cikin watanni guda huɗu masu alfarma, wato zulqa'da, zulhijja, al Muharram suna jere da juna, watan 11 da 12 da kuma watan 1, sai kuma shi Rajab a ware, darajar su ɗaya, mutuncin su ɗaya. Dukkan abin da yake haram haramun ne a koyaushe, amma haramcin sa yana ƙara girma a cikin watan Rajab, yana ƙara girma a cikin zulqa'ida da zulhijja da kuma al-muharram. Dukkan abin da aka hana na magana ko aiki wajibi ne mutum ya nisance shi, amma ƙarfafuwan nisantar abin yakan ƙara bunƙasa a cikin waɗannan watanni masu alfarma. A ce tun da Rajab ba shi kaɗai ba ne, ɗaya ne daga cikin watanni huɗu, ya kamata da yadda muke azumtarsa kuma sauran hudun ma don azumce su. Yadda za mu keɓance shi da ibada, sauran hudun ma sai mu keɓance su. Saboda aya da ta magana a kansu aya ɗaya ce, hadisin da ya fassara wannan aya kuma hadisi ɗaya ne cikin Sahih Bukhari, wanda yake nuna matsayin su ɗaya a tsakankanin su, baka cewa wani ya wani. Amma kun ga mutane sai su yi azumin watan Rajab gaba ɗayansa da suna azumin tsofaffi. To wannan ne ma yake ƙara ba da shaida akan cewa ba magana ce ta malanta ko ilimi ba, dan ba a ware wata ibada a ce ibadar tsofaffi. Ibada ta kowa da kowa ce, dukkan wani baligi, baligi dan shekara 17 da baligi dan shekara 70 matsayin su ɗaya a wajen Allah, kowa sunan shi baligi. Irin nauye-nauye da wajibai da aka ɗora musu akan su iri ɗaya ne. Baliga yar shekara 16 da baliga yar shekara 50 ko 60 matsayin su ɗaya a wajen Allah, kowace baliga ce kuma za ta zama abin tambaya a gaban Allah dangane abin da ta ce ko ta aikata. Da haka yana da kyau mu kalli wannan. Ba magana ce ta ilimi ko ma ta addini ba, ware wata ibada a ce ta tsofaffi ce. Kuma hasalan masu tsofaffi waɗanda suka tsofa suka manyanta, mace ko namiji, azumi na gari duka an yafe musu. A madadin yin azumi kullum sai su ciyar da miskini rabin sa'i. Haka ayat alqur'ani ta nuna, wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Haka kuma ayyukan sahabbai suka nuna, asar daga Anas dan Malik, asar daga Abdullah Ibn Umar, daga Salama ibn al-Akwa, Allah ya kare da gare su, duk sun nuna matar da ta manyanta azumi zai mata wahala, zai ba ta wahala sama da wanda aka saba yi. Don namijin da ya manyanta azumi zai masa wahala wanda aka saba ji sama da wanda aka saba ji, to.
To sai mutum ya ajiye azumi, ba sai yayi ba, sai ya ciyar da miskini. To dan Allah, ya shari'a za ta ce an yafe wa tsoho azumin gari duka, sannan kuma ta zo ta bashi wani ƙarin wata guda shi kadai? Kaga wannan bai dace da hankali ba, bai dace da shari'a ba. Da haka ya kamata mu yi hattara. Ina jin na gama magana akan me azumi, wanda shine magana gabar magana ta farko. Kuma na gama magana akan falalar azumi da fa'idojinsa, wanda ita ce gabar magana ta biyu. Kuma na gama magana yanzu akan kashe-kashen azumi, wanda ita ce gabar magana ta uku. Sai gabar magana ta huɗu, wanda ita ce ruhi ko adireshin wannan lacca da aka bata, unwanin laccar, wato Ramadan kenan, azumin watan Ramadan. Waɗancan ababai da dan na faɗa suna da alaka da Ramadan ɗin kansa, tunda dai azumin siffar sa ɗaya, abin da ke bambanta shi niyya. Ba bambanci tsakanin wanda ya ɗauki azumin farilla da na nafila, tsakanin mai azumin Ramadana da na kafara. Abin da ke bambanta su lokaci, abin da ke bambanta su niyya. Amma a niyyar wannan yayi nafila, wannan yayi niyyar Ramadana, wancan yayi niyyar kafara, wancan yayi niyyar bakance, shi ne kila abin da ke bambanta su. Amma asalin sifar ɗaya ce ta azumi. Mutum zai kame baki, ba zai ci ba zai sha ba, tun daga lokacin da alfajir ke to har zuwa lokacin da wato ainihin rana za ta faɗi. Wannan shine hakikanin azumi. To a nan gurin ku bani izinin in kulla alaka kai tsaye tsakaninmu da ayoyin da suke magana akan azumi wanda suka zo a jere cikin suratul Bakara, tun daga aya ta 73 zuwa aya ta 78. Ayoyi guda biyar a jere kenan suna bin juna, farkon aya ta 73 zuwa ƙarshen aya ta 78 cikin suratul Bakara. Ubangiji ta'ala ce: ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ba ɗaya ba kenan, ɗaya. Ayyaman ma'dudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul lahu, wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Aya biyu kenan. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. To ta 183, ta 173 zuwa ba 73 ba kenan, kamar yadda na faɗa, 173 zuwa 183. Na gode. Aya uku kenan na karanto ko? Sai ta hudun su wanda take a jere suna bin juna ne, ina nufin ta hudun su a cikin lissafin. Wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Daga nan sai ta ƙarshen su a cikin jerin: uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum, fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. Wannan su ne ayoyi guda biyar ɗin da ke bin juna wanda suke magana akan azumin watan Ramadan a cikin suratul Baqara a haɗe da juna. Da haka duk abin da za a ce na azumi sharhi ne da bayani na game da waɗannan ayoyin. Da hadisai da suka zo ƙarin bayani ne kan abin da ayoyin suka kunsa. Duk fikihun azumi da malamai suka gina cikin littattafai na fikihu sun gina shi ne a matsayin waɗannan ayoyi su ne harsashin ginin, su ne hakikanin foundation ɗinsu wajen yin magana akan azumi. Mu bi su ɗaiɗai. Ubangiji ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikum siyam, ya waɗanda suka yi imani an wajabta azumi akan ku. Duk inda kaga lafazin kutiba ko kataba a cikin Alqur'ani mai girma, galibi ana nufin wajib, an tilasta, an wajabta azumi akan ku. Kamar yadda Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikum alqisasu bil qatl. Kamar yadda ce: kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khayra alwasiyatu lil walidayni wal aqrabin bil ma'ruf, wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafs Wal ayna bil ayn wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni, zuwa ƙarshen aya. Lafazin da ya kataba ko kutiba na nufin wajib, an wajabta azumi akan ku, kama kutiba alal ladzina min qablikum, kama yadda aka wajabta akan waɗanda suke kafin ku. An tilasta azumi akan ku irin yadda aka wajabta shi akan wanda suke kafin ku, la'allakum tattaqun, dan ku zanto masu takawa. Ana akwai tambaya, Allah ya ce an wajabta azumi akan ku kamar yadda aka wajabta akan waɗanda suke kafin ku. Me wannan ke nufi? Ana nufin kamanceceniya ta fuskar adadi, ta yadda azumi 29 ko 30 da za mu yi, haka mutan da suka yi nasu a lokacin Annabi Musa da lokacin Annabi Isa da lokacin annabawan baya. Irin yadda muka aka keɓance mu da Ramadan, haka su ma dama Ramadan ɗin aka wajabta musu. Dan kila wannan shine kamanceceniya ke fa'idantarwa, an wajabta kaza kaman kaza, wato ta fuskar adadi ko ta fuskar lokaci. Malamai suka ce a'a, kamanceceniya dan ta fuskar wajibci, yadda yake wajibi akan su su yi azumi, ko ma wajibi ne akan ku yi azumi. Sai dai ba lallai ba ne ya zanto adadin da aka shar'anta muku shi aka shar'anta musu, ba lallai ba ne ya zanto lokacin da aka baku na azumin shine watan Ramadan, su kuma shi aka ba su. Eh, an wajabta azumi a kansu a baya, ba a ƙyale su akan haka ba, amma ba mu san adadin kwanakin da suke ba, ba mu san wani wata ne suke yi ba, ba mu san azumi 10 ne ko 15 ko 20 ko 30 ko 32 ko da biyar ba. Allah bai so mu san wannan ba, ya ƙyale wannan cikin iliminsa, cikin saninsa. Amma dai ya so mu san cewa ya kamata mu kwana da sanin cewa yadda azumi yake wajibi akan ba mu kaɗai aka taɓa wajabtawa ba, an taɓa wajabtawa waɗansu. Kar mu ɗauka mu ɗin an ware mu ne a nan, a'a, waɗansu ma dama an taɓa tilasta azumi a kansu. Sai kuma Allah ce la'allakum tattaqun, wato dan ku zanto masu takawa. Ashe azumi na koyawa mutum takawa, wato azumi kamar wata makaranta ce da take ba da horo na takawa. Ita ko takawa a jumlace ita ce imtisalul awamir wajtinabun nawahi. Abinda aka ce yi sai mutum ya yi ƙoƙarin yi, abin da aka ce mutum ya bari ya yi ƙoƙarin bari. Wannan ita ce takawa. To azumi na koya maka yin abin da aka ce da barin abin da aka ce. Ta yaya azumi ke baiwa mutum wannan horo? Azumi na baiwa mutum wannan horo, zai ɗauki azumi tun kafin alfijir ya keto. Alfijir ya keto wani lokacin tun daga ƙarfe 9 na rana zaka fara jin kishirwa ko ki fara jin kishirwa. Ga ruwa, za ka iya shiga ɗaki ki sha ko ki sha ko ka sha, amma tsoron Allah ya hana ka sha. Wani lokaci tun daga 12 rana ka kayan rabin yini kenan, saura ɗaya rabin, mutum ya fara jin yunwa. Ga abincin, mutum na iya shiga ɗaki ya ci abinci babu wanda ya gan shi. Wani lokaci magidanci zai ga sai da rana sai je yana da sha'awar iyalinsa, da daddare kuma kila baya da wannan sha'awar. Allah ya sa wannan dan ya jarrabe ka, zaka iya jurewa ko ba zaka iya jurewa ba. Ka iya koya kai da abin da zaka yi, amma tsoron Allah ya hana ka. To in har mutum ya zanto cewa zai iya jurewa yunwa da kishirwa tsawon awa 12 so 29 ko 30, to ashe kenan an baiwa mutum wani horo, sai zanto a ƙarshen azumi kamar mutum an yaye shi ne daga wata makaranta ta koyar da haƙuri, wata makaranta ta koyar da takawa, wata makaranta da za ta baka takardar shaidar masu takawa. Shi yasa Allah ce la'allakum tattaqun, dan ku zanto masu takawa, dan azumi ya nuna ya koya muku juriya da haƙuri da kawar da kai. Wannan shine hikimar azumi. Duk mutumin da yake yin wannan azumi a shekara, ya azumi watan Ramadan, ko da shi kadai mutum yake yi misali, kaga mutum yana jaddadawa kansa wani horo, yana ƙara baiwa kansa washi na imani a cikin watannin, a duk lokacin da Ramadan ya zo har kuma ya sake fita. To a nan haka aya ta ce an wajabta azumi, amma ba a yi bayanin kwanakin ba. Kila inda an tsaya a haka a daidai ayar, to kowa zai shiga cikin dimuwa, to kwana nawa za a yi azumin, ko duk kullum kullum za a yi? A aya ta gaba sai Allah ce ayyaman ma'dudat, kwanaki ne ababen kidayawa, ba masu yawa ba, yan kwanaki ne kididdigaggu ba su da yawa, shine ma'anar ayyaman ma'dudat. Tare da cewa kwanakin ba su da yawa ba duk shekara ba. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Cikin ku duk wanda ya kasance mara lafiya ko ya kasance matafiyi, fa iddatun min ayyamin ukhra, shikenan ya iya ramawa a waɗansu kwanaki na daban. Wato nan gurin sai aka nuna mana jin kai da tausayi ta fuska biyu.
Watanni 11 duk an bar mana su a haka. Na biyu, su kan shi kanshi cikin wannan wata guda ɗaya da aka shar'anta mana, sai aka ba mu damar idan mutum baya da lafiya, idan mutum ya yi tafiya, zai iya ajiye azumi. Bayan sallah sai rama adadin wannan kwanaki da bai yi ba sakamakon rashin lafiya, sakamakon yin tafiya. To, a nan abin tambaya, wace irin rashin lafiya ce ke sa mutum ya ajiye azumi? Sannan wace irin tafiya ce ke sa mutum ya ajiye azumi? Amsa: rashin lafiyar da ke sa mutum ya ajiye azumi, a bisa ga zance mafi zama na tsakatsakiyar zance cikin zantukan malamai, dukkan rashin lafiyar da yin azumi na iya sa ta karu ko ya kawo jinkirin warkewarta. Mutum ya je asibiti an rubuta masa magani, an ba shi adadin kwanakin da zai yana amfani da wannan magani, sannan sau nawa zai sha a yini. Dose ɗin maganin zai sha sau uku a yini, bayan kowane awa 8 zai sha ƙwaya biyu, ko bayan kowane 6 zai sha ƙwaya biyu, a cikin kowane 24 hours zai sha magani sau huɗu. Kun ga wannan ba zai iya yin azumi ba, ko dai ya daina yin azumi bayan sallah ya rama, ko kuma ya ce sai ya yi azumi, wato ciwon ya iya samun jinkirin warkewa saboda rashin yin amfani da maganin gwargwadon yadda aka baka, gwargwadon yadda bincike na ilimi ya tabbatar. To dukkan rashin lafiyar da za ta sa ko dai cutar ta karu ko ta yi jinkirin warkewa, ya halatta mutum ya ajiye azumi a kanta. Amma idan mutum baya da lafiya sai da rashin lafiyar ba mai tsanani ba, dan kayan azumi ba za ta karu ba, dan kayan azumi ba za ta yi jinkirin warkewa ba, wannan sai kayan azumin ka akan haka ba kai laifi ba. Amma akwai malaman da suke da ra'ayin dukkan abin da yake sunan shi rashin lafiya, komin kankanta ya halatta ka ajiye azumi. Wani ce ko ƙofa ta buge ka, wani ce ko kana tafiya kai tuntube jini dan fito haka, kaga sunan shi rashin lafiya. Amma wannan maganar ta yalwata da yawa ƙwarai. Wacce magana ta dazu na faɗa ta fi zama tsaka tsakiyar zance. Rashin lafiyar da za ta kawo jinkirin warkewa na cuta ko kuma ta ƙara azazzala cutar, to ita ce mutum zai ajiye bayan sallah sai ya rama adadin wannan kwanakin. Daga nan sai tafiya. Wace irin tafiya ce ke sa mutum ya ajiye azumi? Tafiya ta kasu kashi biyu dangane da manufarta, ko ta zanto tafiya ta halal ko ta zanto tafiya ta haramu. Dukkan wanda ya tafiya dan fatauci, dan sada zumunci, wannan tafiya ce ta halal. Dukkan wanda ya tafiya dan kasuwanci, tafiya ce ta halal. Dukkan wanda ya shiga jirgi daga nan ya tafi Lagos dan ya je ya ga wasan ƙwallon kafa, kowa ya san wannan tafiya ce ta haram. Duk wanda ya tafi dan ya je kalli wani shahararren wasan da za a yi na boxing ko wrestling, shi ma kowa san tafiya ce ta haram. Wanda ya shiga mota daga nan wurin ya tafi wani daji dan ya je ya fashi da makami, kowa san tafiya ce ta haram. To wace irin tafiya ce mutum zai ajiye azumi? Dukkan tafiya komai irin manufarta. Waɗansu malamai sukan kalli manufa ta yin tafiya. Idan manufar tafiya ta halal ce, sai su ce kenan mutum zai iya ajiye azumi. Idan ta haramun ce, sai su ce ba zai ajiye azumi ba. Waɗansu malamai sukan kalli tafiya ne a matsayinta na sunan tafiya. Matukar distance din ya kai mutum ya yi kasaru, to ya halatta mutum ya ajiye azumi ba tare da yin izina da cewa me ya manufar tafiyar ba, aikin sako zai je ko aikin kirki zai je. Duk dai tafiya sunanta tafiya a islamance. A islamance sunanta tafiya duk gaba ɗaya. To wannan zance na biyu yana da ƙarfi ta fuskar dalili. Shi ko wancan zance na farko shi ya fi shahara yawanci a nan garurukan mu, shi muka fi ji. Amma wanne ne ya fi ƙarfin dalili? A hakikanin gaskiya duk tafiyar da za ta ansa sunan tafiya, wadda Laraba za ta kira ta da suna as-safar, siyin da fa da ra, wannan shi sinadarin kalmar da ke fa'idantar da tafiya. A Hausa bulaguro, duk abin da zaka bambance shi da zuwa unguwa. Mazaunin nan wurin Central Area a Abuja, lokacin da ya tafi Kubwa, za a ce ya yi tafiya ko ya je unguwa? Ya je unguwa, da haka ba zai ƙasar ba, ba kuma zai ajiye azumi ba don unguwa ya je. Dan mutum na nan ya tafi Gwagwalada, unguwa ya je. Dan mutum na nan ya tafi wani ɓangare cikin ɓangarorin Abuja, duk unguwa ya je, ba za a ce ya yi tafiya ba. Amma mazaunin Abuja lokacin da ya tafi Keffi, Keffi kan kilomita 50 ne ko na makamancin haka, amma unguwa ce cikin unguwannin Abuja, gari ne mai zaman kansa da sarkinsa a wata jiha daban ma, baya cikin yankin Abuja. Da haka mutum in ya ga dama zai iya ajiyewa azumi ya sha ruwa bayan sallah ya rama, kuma zai yi ƙasar a hanya dan sunan abin tafiya. Wannan kalma ta as-safar ba ta da wani adadi da ake iyakance ta da shi na kilomita ko wani adadi na mayil.
Na cewa sai in tafiya ta kai kilomita kaza ne ko ta kai mil 48 sannan za a ambace ta da suna tafiya. A'a, duk abin da ya sha bamban da zuwa unguwa ita ce tafiya, wadda ya halatta mutum ya ajiye azumi dan ita, ya halatta mutum ya sallah a ƙasar, wato ko mu ce wajibi ne ya yi ƙasar bisa ga fatawar malaman da suke ganin yin ƙasar wajibi ne. Da haka a nan gurin da ya yan uwa, idan mutum ya yi tafiya ya ajiye azumi saboda tafiyarsa, to zai rama bayan sallah. Idan mutum ya rashin lafiya ya ajiye azumi saboda rashin lafiyarsa, shi ma zai rama wannan azumi bayan sallah. Idan mutum ya tashi ramuwa, ba lallai ba ne ya yi a jere, in ya ga dama ya yi shi a jere, in ya ga dama ya yi shi a rarrabe. Kamar da asar ya nuna haka daga Abu Huraira, ya ce babu laifi mutum ya yi shi a rarrabe. Haka kuma daga Anas dan Malik, haka daga Ummu na Aisha, Allah shi kare da gare ta, matar Annabi, duk sun ce ba lallai ba ne ba dan mutum ya tashi ramuwar adadi na azumi a ce sai ya yi su a jere suna bin juna. Ganin damar sa ne ya a jere, ganin damar sa ne ya rarraba shi gurgurdan yadda ya ga dama, haka zai yi. To a nan akwai wata tambaya da waɗansu suke yi, sukan kalli cewa ai tafiya a yanzu ta sha bamban da tafiya ta da. Lokacin da wannan aya ta sauka, kayan sufurin da ake tafiya da su raƙumi da jaki da doki da alfadari, babu motoci irin namu na yanzu masu AC, babu jirgin sama. Dandana mutum zai hau jirgi daga nan zuwa Lagos ya awa ɗaya ko na a makamancin haka ya je, ya hau daga nan zuwa Kano minti 30 ko na a makamancin haka ko 40 ya je. Saboda haka dan me zai ajiye azumi? Sai suke ganin ai babu wahala. To abin da nake so in ce mana nan, ba fa saboda wahala ba ne Ubangiji subhanahu wataala ya ce ka ajiye azumi, saboda tafiyar ne, ko ka sha wahala ko baka sha wahala ba. Tafiyar kawai ita ce sababin. Maganar ka sha wahala ko ka sha, wannan wani abu ne daban. Sannan wani abu na biyu shine, ba za Allah ce as-safar qit'atun min al-azab, tafiya wani yanki ne na azaba. Kada ka ɗauka dan kana cikin AC baka cikin wahala. Yanzu sai ya zanto wani na kan rakumi, daga nan zai shi Sulaida, daga nan zai je Jere, zai tafi Kaduna. Kaga yana cikin rana, ruwan sama ya dake shi. Kai kana cikin jirgi zaka daga nan zuwa Lagos, sai ka fi shi tashin hankali. Daga lokacin da jirgi ya rasa balansa na sararin samaniya, duk irin da kake ciki ka manta, duk lemon da aka baka sai kila sai kayi amai. To akwai tashin hankalin da ya fi wannan? Ai ba tashin hankalin da ya fi wannan. Ta iya wa ka shiga mota din ta alfarma daga nan gurin zaka tafi Kaduna, motar ka lafiya kalau, yanzu yanzu na an duba komai lafiya kalau, bakin mai lafiya, ka zuba ka cika man fetur da komai, an duba wani balance da alignment na tayoyin ka, komai lafiya kalau. Amma kana tafiya daga nan gurin bayan gari, bayan ka bar gari da kilomita 10 ko 15, za ka iya fanci tayar ka ta fashe ko ta sace. Dan da nan sai ka tsaya a bakin titi ka tagayyara, kana tsayar da mutane ba a tsaya ba. Ashe tsammanin hutu da muke samu a cikin kayan ababen tafiyar mu na motoci na alfarma da jirgin sama, shin wannan hutun 100% ne ko tsammani ne da zato? Tsammani ne da zato, ba 100% ba ne ba, domin ya iya yiwa dan nan abin ya canja cikin dan kankanin lokaci. Da haka dai ya'yan uwa, abin da nake so in ce a nan, hikimar da ta sa aka ce ka ajiye azumi dan za ka yi tafiya, ba wai dan wahalar da take cikin tafiyar ba ne kadai, a'a, dan tafiya sunanta tafiya kawai, dan haka zaka ajiye azumi. Dan abin da ya ansa sunan tafiya, ko ka sha wahala ko baka sha wahala ba, ya halatta ka ajiye azumi. To sannan kuma da ajiye azumin da yinsa, yanzu ina cikin tafiya sai kawai in yi azumi na ki ajiyewa, ban yi wa Allah laifi ba. Ina cikin tafiya sai na ajiye azumi, ban yi wa Allah laifi ba. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna yin tafiya, waɗansu daga cikin su suna azumi, waɗansu kuma ba sa azumi, kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari. Masu yin azumin ba sa aibatawa wanda suka ajiye cewa me yasa kuka ajiye, su waɗanda suka ajiye ba sa cewa masu yi me yasa kuka yi azumi. Kowa ya ɗauki abin da ya gashi ya yi masa, tunda shari'a ta bar ƙofa abu. Ashe a nan idan ka yi tafiya, ka ga dama ka yi azumin ka, ka ga dama ka ajiye. Sai dai wato abin da zai biyo bayan sai dai ɗin nan yana da matuƙar muhimmanci. Ana ba da sanarwa cewa dalla waɗanda suke da handset su kashe, don an ba da sanarwa tun farkon lacca, amma waɗansu tunda daga baya suka shigo ba su sani ba, dan zai taimaka wajen tara hankulan mu kan abin da ake faɗa. Sai dai idan mutum ya yi niyyar zai azumi a cikin tafiya, ya yi tafiya, Sai wahala ta kama shi mai tsanani wanda baya zato. To a nan gurin ya sha ruwa bayan sallah ya rama ɗaya. Ko da ya fito da azumi, idan wahala sai wahala sai mai sai ya sha ruwa kayansa. Ba lalle ba ne sai ya ci gaba da azumin sa, tun da dama tun farko an ba shi dama ya ajewa. Sannan idan na yi niyyar zan yi tafiya gobe, yau muna cikin azumin watan Ramadan, gobe zan yi tafiya. To sai na bar gari ne zan fara cin abinci, ko tun daga gida, tun da na san kawai tafiya zan yi, za a shirya min breakfast na fara ci sannan ya tafi? Akwai hadisi karara wanda Imam Tirmidhi ya ruwaito cewa ya halatta tun daga gida ka ɗebi girki ka koshi sannan ka fita. Ba wai sai ka kama hanya ba ne, ka ci wani distance a hanya, ka ci kilomita 50 ko 100 sannan ka ce za ka ci abinci. Tun daga gida za ka iya cin abincinka. Dama kai baka tashi da niyyar azumi ba, dan za ka yi tafiya. To baka tashi da niyyar azumi ba, sai kuma ka ce ba za ka ci abinci ba sai ka yi tafiya. To wannan awannin da baka ci abincin ba, me ya ci, me ya kai, me ya sunan shi? Wahala. Ba azumi ba ne ba, dan azumi baka tashi da niyya ba da ba tun farko. Da haka ba azumi ba ne ba. Da haka ashe mutum zai iya cin abinci tun daga gida kafin ya tafiya. Ina jin wannan gabar dai mun kosar da ita da bayanin da ya kamata a taƙaice. Wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Sai Allah ce wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Faman tatawwa khairan fa huwa khairul lah wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wa alal ladzina yutiqunahu, ko da waɗanda za su iya yin azumin ma, to an wajabta musu a madadin azumi din fidyatu ta'amu miskin, ciyar da miskini ɗaya. Faman tatawwa khairan, wanda ya ƙara akan miskini ɗaya ya ciyar da miskini biyu, fa huwa khairul lah, alkhairi ne, ba wajibi ba ne ba. Wajibin shine ciyar da miskini ɗaya, amma idan mutum ya ƙara akan ɗaya to yana da lada. Sai Allah ce wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, amma ku yi azumi shine mafi alheri a gare ku in dai har kun san ladan da ke cikin azumi. Wannan gaba da ke cikin wannan aya, ya uwa musulmi, ta zo ne da hukunci na yadda azumi yake a karan fari, a farkon lokacin da aka wajabta shi. An wajabta azumi a karan fari ba a matsayin dole akan kowa da kowa ba. In kin ga dama ki azumi, in kin ga dama ki ciyar da miskini, duk wanda mutum yayi yayi. Amma sai Allah ya nuna yin azumin ya fi ciyar da miskini din lada. Ciyar da miskini ko miskini ɗaya ne, in kin ga dama kin ciyar da biyu to ya zama ƙarin lada kenan. Wannan a farko lokacin da aka wajabta azumi an ba da zaɓi ne, ko dai mutum ya azumi ko mutum ya ciyar, duk wanda ya yi yayi. To daga baya sai aka rushe maganar wannan zaɓin, kawai aka mayar da shi azumi kaulan wahida. Abinda aya ta gaba kenan ta ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Abinda wannan aya take cewa shahru Ramadan, wannan fassarar me? Fassarar abin da dazu Allah ya ce ayyaman ma'adudat. Shi azumi ba dukkan shekara za su ba, kwanaki ne ababen kidayawa. Kamar mai tambaya ya yi tambaya, su wanne ne kwanakin ababen kidayawa? Wannan ita ce fassarar su, shahru Ramadan, watan Ramadan, su ne ayyaman ma'adudat. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, shi watan Ramadan shine watan da Allah ya saukar da alqur'ani a cikin sa, hudan linnas, dan ya zanto shiriya ga mutane, wa bayyinatin min alhuda wal furqan, kuma domin ya zanto dalilai na shiriya, kuma ya zanto dalilai da ke rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Faman shahida minkum shahara, dukkan wanda ya halarci Ramadana a cikin ku, kwale sun fito ya azumce shi. Wannan kalmar ta cewa duk wanda ya halarci Ramadana ya azumce shi, ita ce ta rushe wancan zaɓi da aka bayar na cewa in kaga dama ka yi azumi, in kaga dama ka ciyar. Yan sai dai mutum ya yi mai azumi, fal ya sunhu, ya azumci watan Ramadana. To a nan gurin yayan uwa, ayar tana da hukunce hukunce masu yawa, sai dai kawai in ɗauki waɗanda nake ganin sun fi fitowa fili in faɗakar a kansu. Farko mu biyo ta shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran. A watan Ramadan ne aka saukar da alqur'ani. Abin tambaya a nan, Haka ne, cikin watan Ramadan aka saukar da Alqur'ani? Ma'ana wata ɗaya kawai aka yi ana saukar da Alqur'ani? Wata ɗaya kawai aka yi ana saukar da Alqur'ani mai girma? Alqur'ani an shekaru 23 ana saukar da shi. Shekara 13 a Makka kafin hijira, shekara 10 a Madina bayan an yi hijira. To ta yaya kuma Ubangiji zai ce watan Ramadan aka saukar da Alqur'ani cikin sa? A nan sai malamai suke cewa Alqur'ani an saukar da shi saukarwa iri biyu. Kalar farko ta saukarwa daga Lauhul Mahfuz zuwa ga Baitul Izza. Baitul Izza wani wuri ne a saman duniya ta farko, wani ɗaki ne a saman duniya ta farko, ana kiransa Baitul Izza. Waɗansu malaman suka ce kuma shine Albaitul Ma'mur da Allah ce wa tur wa kitabin mastur fi raqqin manshur wal Baitul Ma'mur. An ambace da cewa Albaitul Ma'mur saboda a kowace rana mala'iku dubu suke shiga su yi ibada, in sun fita kuma gobe waɗansu dubun ne, jibo waɗansu dubun ne, tun daga farkon duniya har ƙarshen ta. Shi yasa Allah ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa, ba wanda ya san adadin yawan rundunar Ubangijinka ta mala'iku sai shi. A wata ruwar ma an nuna mala'iku 70,000. Kaga zama Albaitul Ma'mur, ɗakin da ake raya shi da ibada. Yadda a nan ƙasa mutane ke yi ibada a ɗakin Ka'aba wajen dawafi, to haka a sama a Baitul Ma'mur ko Baitul Izza mala'iku ke yin ibada. Kuma shi yasa yake saitin shi kai tsaye, wato daga Ka'aba inda za ka yi sama kana da abin tafiya har zuwa Baitul Izza, ko kwana ba za ka yi ba, a saitin tsaye. Ita kuma daga can Baitul Izza inda za ka yi wa ƙasa, ba inda za ka faɗo sai kan rufin ɗakin Ka'aba. Sannan kuma sai Ubangiji ya kaddara ɗakin Ka'aba ɗin ya zanto tsakiyar duniya, geographically nan ne tsakiyar duniya. Daga cikin hikimomin nan ne za a turo annabin ƙarshen zamani, kuma dan da a wasu ta shafi ko ina. Inda an turo shi a Abuja to ya yi gefe, inda ya fito a Kano nan ma ya yi gefe, amma a Makka ya zama santa kenan a tsakiyar duniya. Shi yasa aka ambaci Makka da suna Ummul Qura. Wa kazalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira Ummul Qura, uwar alqaryu, uwar garuruka, wa man haulaha, duk garin da ba Makka ba sunan shi kauyen Makka. Shi yasa Allah ya ce wa man haulaha, da wanda suke gefe, ma'ana Makka ce santa, ita ce tsakiyar duniya. Dan a nan daki yake, farkon daki da aka yi a ban kasa, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Kar in tafi nesa, Alqur'ani a masa saukarwa biyu. Saukarwa ta farko daga Lauhul Mahfuz zuwa ga Baitul Izza. Saukarwa ta biyu daga Baitul Izza zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita waccan saukarwa ta farko ta sha bamban da ta biyu, domin ta farko an ɗauko Alƙur'ani ne ka tokan ɗin shi daga Lauhul Mahfuz lokaci guda aka kawo shi Baitul Izza. Amma saukarwa ta biyu daga Baitul Izza zuwa ga manzon Allah, wannan kuma kashi kashi, gutsire gutsire, wani lokacin aya 5, wani lokacin aya 10, wani lokacin sura, wani lokacin rabin sura, tsawon shekaru 23. Shi yasa duk inda aka yi maganar saukar da Alƙur'ani cikin Ramadana ko aka yi maganar saukar da Alƙur'ani cikin daren Lailatul Qadri, to ana nufin saukarwar farko ta daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza. Amma saukarwa daga Baitul Izza zuwa ga manzon Allah ba a magana cikin Ramadan, ya sauka cikin Ramadan da ma wajen Ramadan. Ba a magana Lailatul Qadri, ya sauka cikin Lailatul Qadri sauran darare na duniya da wurare daban-daban. Ina fata an fahimta. Ubangiji ta'ala da yake inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alf shahr, tanazzalu al malaikatu war ruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla' al fajr. Sai kuma ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin Hakim amran min indina inna kunna mursalin. Lailatul mubaraka ita ce lailatul qadri, to kuma lailatul qadri a cikin Ramadana take. Da haka idan ka ce an saukar da Alqur'ani a daren Lailatul Qadri, an saukar da Alqur'ani a dare mai albarka, an saukar da Alqur'ani cikin watan Ramadana, duk wannan zance ɗaya ne, zance ɗaya ne, ba waɗansu zantuka ne daban-daban ba. Domin lailatul mubaraka ita ce lailatul qadri, wa lailatul qadri hiya ihda layali Ramadan, ɗaya ne cikin dararen watan Ramadan. Da haka Allah ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Ashe a nan an keɓanci Ramadana da wata falala, shine saukar da Alqur'ani kacokan gaba ɗaya a cikin watan Ramadana daga Lauhul Mahfuz zuwa ga Baitul Izza. Ramadana yake da wannan khasiyya din. Duk watan da ba Ramadana ba bai samu wannan falalar ba sai Ramadana.
Sai dai a ce ko an saukar da waɗansu ayoyi a cikin shi watan, amma gaba ɗayan Alqur'ani cikin Ramadan kenan, daga Lawhul Mahfuz zuwa ga Baitul Izza. Ina jin wannan bayanin ya fito fili. Shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Faman shahida, lafazin shahida ɗaya daga cikin ma'anoninsa a Larabci yana nufin ganin ido. Ɗaya daga cikin ma'anoninsa a Larabci yana nufin halartowa da jiki. Ashuhud, kana nan da jikinka. To a nan gurin da Allah ce faman shahida minkum ash-shahra, baya nufin ganin wata da ido. Abinda Allah ke nufi, duk wanda yake gari lokacin da watan Ramadana ya tsaya to yayi azumi. Duk wanda yake gari ba matafiyi ba, Ramadana ya tsaya to yayi azumi. Amma ba ana nufin duk wanda ya gani da idansa ba to yayi azumi. Domin idan aka ce wanda ya gani da idansa, da kowa sai ya ga wata kenan. Ganin ka ba zai wadatar da ni ba, gani na ba zai wadatar da kai ba, ganin ku ba zai wadatar da mu ba, namu ba zai wadatar da ku ba. Kowace sai ta gani da idanta, da mai gani garau da mai gani da gilashi, kowa sai ya gani da idansa. To makahu a lokacin ya zai da ransa? A kenan baya nufin cewa gani na ido. Abin da yake nufi ya zanto kana gari lokacin da watan Ramadan ya tsaya, kina gari ba cikin halin tafiya ba, to Ramadan ya zama wajibi akan mutum ya tashi da azumi. Ashe ya uwa musulmi, ganin wani ya daukewa wani. Kuma ma tun da ake a tarihin musulunci, tun da aka shar'anta azumi a shekara ta biyu, annabi ya yi azumi sau 9 a rayuwarsa, Ramadan sau 9 ya yi, Allah ya karɓi rayuwarsa. A cikin dukan wannan Ramadan har ya zuwa lokacin halifofinsa zuwa yau, ba a taɓa yin wani wata ba wanda za a ce adadin wanda suka gan shi a gari sun kai one third na garin, ɗaya cikin ukun gari, ba a taɓa yi ba. Duk cikin mutum 10, kai wani lokacin cikin mutum 100 da wuya ka samu ɗaya wanda ya ga wata, sauran ɗaya da kila ya ga wata, sauran 99 duk labari aka ba su. Haka abin yake tun farkon musulunci har yau. Ashe mutum ya ce a sai na gani da ido na, galibin mutane ba sa iya ganin wata a ranar da ya tsaya, sai bayan kwana 2, sai bayan kwana 3. Ya danganci ƙarfin idon mutum da kuma ina yake kallo. Ta iya kana da ƙarfin ido, kai kana ta kallon nan, shi kuma watan yana nan. Saboda haka kaga wato ainihin baya yiwa a ce kowa sai ya ga wata da idonsa. A cikin garin Madina a lokacin manzon Allah, Abdullahi da Umar ya ce mutane sun fita ganin wata gaba ɗaya, kowa bai ga wata ba sai ni kadai. Annabi na nan, sahabbai suna nan, amma a duk Madina a wannan shekarar Abdullahi da Umar ne ya ga wata shi kadai. Manzon Allah ce jama'a tashi da azumi, Abdullahi da Umar ya ga wata. Tana ta riga ta kare. Ashe ba magana ce da ke kai ta ilimi ba mu ce wai sai mun gani da idan mu, sai mun yi lissafi, sai mun je kaza, sai mun yi kaza, dan ba shi an ta mana wannan ba. Kuma yadda tsarin ganin wata yake cikin addinin musulunci, idan aka ce yau 29 ga wata, daga yau ne za mu fara hasashe tsammanin ganin wata. Idan muka fita ba mu gan shi ba, makwabtan mu ba su gan shi ba, shikenan sai gobe kenan. Gobe ko mun gan shi ko ba mu gan shi ba za mu yi azumi. Gobe in muka dawo mu gan shi ba, tabbas jibi za mu tashi da azumi, tunda babu yadda za a iya kai 31. Ka'idar ke. To kaga wajen gani kuma abin da ake so shine mutum ya kalli yamma lokacin da rana ke dab da faɗuwa, ya rage minti 30 rana ta faɗi ko 20, mutum ya kalli yamma, ya zanto babu wani tudu ko wani tsauni ko dutse ko wata bishiya ko wani abin da zai kare masa yamma. Ba a shar'anta masa ya hau wani dutse ba da yake sama, ba a shar'anta masa bai amfani da na'ura ta kusanto da nesa. So ake gani na fi sabilillah. Idan an gan shi kawai shikenan, sai a ba da bayanin cewa an gan shi, shikenan sai a ɗauka. Shine ma'anar faman shahida minkum shahra falyasum. Wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda ya kasance mara lafiya ko matafiyi, to sai kuma ya rama a waɗansu kwanaki in ya sha ɗan saboda rashin lafiya ko tafiya. Wani na iya tambaya me yasa aka maimaita wannan gabar a nan bayan an ambace ta a baya? Hikimar maimaita wannan gaba a nan gurin, a can baya an ambace ta da cewa faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Sai ayar shahar Ramadan ta zo ta shafe wa alal ladina yutiqunahu. To dan kar ka ɗauka wannan shafewar ta shafi faman kana minkum maridan aw ala safarin, sai aka sake maimaita shi a nan dan kar ka ɗauka shi ma an shafe shi.
Sai kuma ba a maimaita wa alal ladina yutiquna ba, a kenan shi kuma an shafe hukuncinsa. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Hikimar cewa ku ajiye in ba ku da lafiya, ku ajiye idan kun yi tafiya, Ubangiji ta Allah na son sauƙi a tattare da ku, baya son tsanani a tattare da ku. Da haka cikin dokokin Allah babu inda tsanani yake, abu ne mai sauƙi. Wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj, millata abikum Ibrahim. Wa litukmil al-idda. Kila wani zai ce, ah, to tunda ana buƙatar sauƙi aka ce an yafe mana ba sai mun yi azumin ba, to me da cewa mu rama? Sai Allah ce wali tukmil al-iddata, dan ku cika adadin. Saboda idan kai tafiyar kwana 5 ko kika yi rashin lafiyar kwana 7 kika sha azumi, bayan sallah ko biki rama ba, yan uwanki musulmi sun tsere miki da kwana 7, ya zaki ki kamo su ta fuskar lada? Hikimar ramawar dan ka kamo yan uwanka shine wali tukmil iddata, cika adadin. Wali tukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Kuma ku girmama Allah bisa ga abin da ya shiryar da ku a kansa na yin wannan azumi, wato ku girmama shi ta hanyar yin kabarbari idan kun tashi za ku tafi idi da safe. Ku girmama Allah subhanahu wataala akan hanya ta hanyar yin kabbara. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wa la'allakum tashkurun, kuma ku yi godiya ga Allah da ya shar'anta muku wannan ibada mai yawan lada, mai yawan falala, wadda take da fa'idoji makamantan waɗanda muka faɗa a baya. Sai Allah ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wannan aya ba ta da alaka da hukuncin azumi, amma an kawo ta tsakiyar ayoyin azumi. An fara magana akan azumi kafin a karasa aka kawo ta tsakiya. Dan abin da aya take cewa wai za su alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka game da ni, fa inni qarib, ni dan a kusa nake inji Allah. Ujibu da'watad da'i idza da'an, ina amsa kiran mai kira da zaran ya kira ni. Da haka falyastajibu li, su amsa min umarnin da na yi musu. Wal yu'minu bi, su yi imani da ni, la'allahum yarshudun, dan su zama shiryayyu kimtsatsu. Wato wannan aya tana magana akan addu'a ne. Sai malamai suka ce abin da za mu iya fahimta cikin kawo wannan aya ta addu'a a tsakiyar ayoyin azumi dalili ne da ke nuna cewa ashe watan azumi lokaci ne na amsa addu'ar bayi. Sannan lokacin da ya zanto akwai azumi a bakinki ko na farilla ko na nafila, ko akwai azumi a bakinka, lokaci ne na amsa addu'arka har ya zuwa lokacin shan ruwa. Shi ne hikimar a kawo ayar addu'a a tsakiyar ayoyin azumi don ba ta da alaka da su. To amma dan ka fahimta, dan mu ribanci Ramadan a cikin yin addu'o'i na alheri ga kanmu ko ga iyayenmu ko ga 'ya'yanmu, shi yasa sai aka kawo watan gaba ɗaya na ansa addu'a ne. Sannan kuma lokacin da ya zanto akwai azumi a bakin mutum ɗin, shi ma lokaci ne na ansa addu'a. Wannan tsawon awa 12 da mutum zai da azumi a bakinsa, ya ribaci wani lokaci cikin lokutan rana ya addu'a, ɗaya ne daga cikin lokuta na amsa addu'a. Sannan kuma addu'a wata aba ce da ake son kowa ya yi da kansa. Don haka yawanci abubuwan da muka gina a kai na al'adunmu, da idan ina da buƙata sai na samu malam Tajuddin ya ban addu'a, wani lokacin ma an bashi kujera ta aikin haji ko umara kawai dan ya je ya ban addu'a, ko shi ya bani kawai dan in je in yi masa addu'a. Wannan al'ada ne, amma ba Allah ne ya shar'anta haka ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan ma ɗaukan cewa Allah baya amsa addu'a sai an je Makka, shi kanshi muna nawa Allah zato ne. Tunda Ubangiji ta'ala ya ce wasi'at rahmati kullu shay, rahmata ta yalwaci ko ina, kuma ya ce ina ansa addu'ar mai addu'a idan ya roƙe ni, ujibu da'awata da'i da ina ansa kiran mai addu'a da ya roƙe ni. Bai ce ba sai ya zo Makka ko ya zo Madina ko sai ya je Kudus ko sai ya je masallaci ko a gida ko a cikin ɗaki ko a falo ko a cikin halin tafiya ko a daji ko makiyayi ko manomi ko a ofis ko direba a cikin motarsa, ya roƙi Allah da kalmomin da ke nuna kaskantar da kai ga Allah da ladabi a gare shi, Allah madaukakin sarki zai amsa masa.
Ba wanda ya ce sai ka je Makka ko sai ka je Madina. Sai dai malaman sukan yi shiru ne don saboda su su ribata wannan kujerun na zuwa Makka ɗin ko umara. Dai idan suka faɗa to ba za a bayar su. Idan suka faɗa to kaga nan gaba sai to haka maka Allah ba kai ba kujerar Makka, ba kai ba kujerar umara. To kaga a nan gurin kamata ya su malaman su yi bayani. Ya halatta ba malami kujerar nan ya je wa'azi, yanzu na mutane da za su yi umara, yanzu na mutane da za su yi aikin haji. Wannan kuma idan sun yi haka sun isar da sako na addinin musulunci. Kuma dan ka mutu baka je Maka ba, Allah madaukakin sarki zai kama ka da laifi tunda yake mai safa'a. Amma wani lokacin saboda abubuwan mu na nan ƙasar yakan zama gasa, kuma ta shiga tsakanin kowa da kowa, da yan kasuwa da yan boko da malamai da maza da mata. Gasa wani abin da zai shiga cikin zuciyar mu ne, sai in ga kasawa ce a ce bana malam Tajuddin zai je Maka, ni ban je ba. Ni ma dole sai na je na samu wani almajiri na cikin ko ministoci ko kwamishinoni ko wani gwamna, in je in yi ta masa fadanci fadanci, maula maula, addu'a addu'a, har dai bani kujera in tafi, kar ma Tajuddin ya bar ni a ƙasa. To wannan kuskure, wannan ba daidai ba ne ba, wannan ba daidai ba ne ba. A hakikanin gaskiya mu ɗora su akan gaskiya shine yafi. Kuma wallahi irin yadda na sha faɗa shine, inda kana da son a yi maka addu'a, kana son a yi maka addu'a, ka samu wani bawan Allah talaka da ke cikin wahala, ka nemi maka addu'a, za a fi sa ran karɓuwar ta sama da addu'ar wani malamin da kake ganin malami ne, kila ma limami ne na juma'a, kamar ni misali limamin juma'a ne. Allah madaukakin sarki na iya addu'ar wani talaka, mace ko namiji, bai ansa addu'a ta ba. Don ababen da ke sa Allah ya ansa addu'a, daga ciki Allah na ansa addu'ar mutumin da yake cikin tsanani. Amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Idan ka ɗauka cewa zaka ba mu wannan adadin nan wurin, mu biyar nan, ko da yake dai ranka da yake laban da kai nan, a ce zaka ba mu kujeru a nan gurin, wato za mu je umara mai maka addu'a. Ka kuɗin da za ka kashe a nan gurin tsakanin kujerar umara ɗin da dan kuɗin da za mu kashe a can gurin da dan canjin da za ka ba mu da yan matsabban da za mu bari a gida, kila da kuɗin suna da yawa, kila su kai miliyan 2, kila su fi haka, gwargwadon nauyin kowane malami a cikin fuskar ka, gwargwadon value na face ɗinsa a wurinka. To kaga kila su fi haka. Wannan miliyan 2, idan ka je ka tafi wani general hospital irin na local government ɗin nan, za ka je ka samu ward guda, wancan na buƙatar 5,000 a yi masa aiki ya koma gida, wancan na buƙatar 2,000, wancan 10,000, wancan 15,000, mai kuɗi da yawa 30,000, 50,000. Mutane nawa za ka tayar daga asibitin? Billahi allazi la ilaha illa huwa, ya kaka ba mu nan gurin kujera mu tafi umara lada a wajen Allah.